Ayyukansu. Azumi ya zo, ana kulle kofofin wuta, a buɗe kofofin aljanna, ana ɗore manyan shaidanu, ana kaza, ana kaza, duk ba gashi, duk ba shi ba ne. To wai a daidai lokacin kuma zaka samu masharranta fa a cikin azumin, irin Arewa 24 da ire-irensu suke buɗe wani sabon wasa wanda zai ɗauki hankalin mutane daga sauraron tafsiri da kuma tarawihi. A bara haka aka yi, sai da aka kai ƙaransu gidan rediyo kan cewa ya kamata a ɗau mataki a kai. Iyayen yara suka ce yaran ma ba sa zuwa tarawihi saboda shirin da ake sakawa a Arewa 24 ya dace da lokacin da ake tarawihi da tafsirai. Da haka ƴaƴanmu in sun yi sallar isha kawai da ƙyar ma za su yi ishan, tarawihi ba sa samun zuwa saboda wannan shirin da ake yi. To ka gani, a sanda ake ta ƙoƙarin a koma ga Allah, shi kuma wani ya buɗe ƙofar shagala. Yanzu a kwanan nan akwai wanda ya fito yayi wa addini gatse, yayi wa addini izgili, wai yake faɗa kan cewa jama'a akwai sabuwar waƙa da zan saki, amma wannan waƙan ba zan sake ta ba sai a goman ƙarshe na Ramadana. Wannan waƙa wai mai suna Shafa Mata Nonuwa, a cikin watan azumi. Kuma wanda yake wannan maganar yana da'awar wai shi musulmi ne, sai dai mu ce wai, kun gane ai, amma kasantuwanta musulmi wannan abin tantama ne. Wannan bidiyo yake bayyana wa duniya. Na aika sako game da mutane game da wannan, duk da akwai wanda su ba su fahimci saƙon ba, wai suna cewa magana akan irin wa'innan mutanen wai yana promoting nasu. Wannan jahilci ne. Domin idan da magana akan mabarnata yana promoting mabarnata ne, idan an magana kan barnarsu, to da Fir'auna bai kamata Allah ya magana akan shi ba kenan, saboda kaga ai promoting Fir'auna. Dan kila wa kila da Allah bai magana shi da ba san shi ba. Kenan kana tuhumar Allah kenan shi ma da ya maganan wasu mujrimai har sunansa ya kama a cikin Qur'ani. Kenan da zaka cewa Allah da bai kama sunansa ba da ba mu san shi ba. Duk mutumin da barnarsa ya bayyana ba a ɓoye magana a kansa, sai dai mutumin da barnarsa bata bayyana ba. In bata bayyana ba, ba amfani magana a kan shi. Amma duk mutumin da barnarsa ya bayyana, to wajibi ne a yi magana a kansa, a taka masa birki, kuma a ba wa mutane shawara game da nisantarsa. Amma yau jahilcin mutane a social media, wai kana magana akan wani mai barna sai a ce wai malam da kun ƙyale su, wallahi magana akan ku da kansu da kuke yana promoting nasu. Kenan in zagi manzon Allah ma yayi, shi ma ƙyale shi za yi. Ko kuma yanci abin da kyau, yanzu abin da yayi bai fi zagi manzon Allah ba. Ka ce a goman ƙarshe, wanda a wannan goman Allah ya ce lailatul qadri khairun min alfi shahar tanazzalul mala'ikatu war ruhu fiha. Mala'iku na sauka a goman ƙarshen. A wannan goman ƙarshen ake yanta mutane daga wuta, ake kai su aljanna, ake gafaran zunubai. Wani sai ya ce wai a wannan goman zai yi wa zai saki waƙa wanda take muƙabalantan goman ƙarshen. Wannan abin fa da ya kadai idan ka lissafa ta a babin musulunci tana iya kai shi ga ƙofar radda in musulmi ne. In ka zarfafa jawabi akai ka fitar da hukunci, zaka iya hukunta cewa ya radda. Domin menene manufansa na zaɓen goman ƙarshen? Akwai target kenan. Me yasa bai zaɓi goman farko ba ko goma na tsakiya, sai ce goma na ƙarshe? Kaga a goma na ƙarshen nan lokacin da musulmi suka fi mai da hankali wajen wa? Wajen neman Lailatul Qadr kenan. Sai ce to ni kuma a lokacin ne, sai ce sai ku shakata da shi, ku sha ruwa da shi. In na saki waƙa sai ku sha. Yanzu wannan mutumi ya cancanta in yayi wannan maganan an shiru a ƙyale shi? Taba Allah ne fa. Ai ana magana akan mutum ba dan ya isa ba ne, sai dan girman abin da ya faɗa. Kamar yadda Allah ya ce kaburat kalimatan takhruju min afwahihim. Allah ya ce in yaquluna illa kaziba. Maganar da suke yi, Allah ya ce ta yi girma. Abin da suke faɗi ƙarya ne. Yanzu wannan matashi da yake wannan abubuwa, mu mun masa addu'a mun ce kar ya fasa. Ba yana faɗa da musulman Najeriya ba ne, yana faɗa da ubangijin musulman Najeriya ne. Kuma mun ce mishi azuba, ai tsakanin Allah akai wanda yake iya faɗa da Allah.
Kai mutum ma annabi ya ce man adali waliyan faqad azantuhu bil harb. Manzo Allah ya ce wanda Allah da kansa ya ce idan kai fada da wanda nake so a cikin bayina, Allah ya ce to na baka shela ka fito bai yaki. Wannan kaga ba ma Allah ba ne, masoyin Allah ka taba. To ina ga Allah ne kace kana gaya wa Allah cewa zan saka waƙa wanda zai mukabalanci abin da kake. Yanzu kaga wannan yaki yake dawa. To shi yasa na kira ga mutane sai nake cewa shafukansa akwai reporting nasu na ɗaya kenan. Kuna da wannan fawon a arewa. Na biyu, ku yi unfollowing shafinsa. Na uku, ku daina bibiyan bidiyonsa. Na huɗu, mutanen da suke ɗauko bidiyonsa in ba martani za su yi mata ba, za su yi masa ba, kawai su ɗauko tsuran bidiyonsa su sa su ce gashi ya sake cewa, to ku daina, kuna cikin wa'inda Allah yake tsine mawa, domin kun yaɗa barna ne. Idan yanzu ka ɗauko bidiyonsa ka ce gashi ya ce kaza, kai da ka faɗa ce ya ce kaza, wata fa'ida ka tura mana? Ka shiga cikin ayar da Allah ya ce innal ladhina yuhibbuna an tashi alfahishatu fil ladhina amanu. Lalle wa'inda suke so alfasha ya dinga yaɗuwa a cikin masu imani, Allah ya ce ka gaya musu baƙan bushara, suna da azaba a duniya da lahira, azaba mai radadi. Ba wai ka yada alfasha ba, ka duba sharranta, ka ji a ranka kana so a ringa promoting alfasha, wannan yana sabbaba maka azabar duniya da lahira. Wannan da nassin Qur'ani. Amma yanzu zaka ga sharing in kai wallahi kadai zai kai ka wuta. Liking da kake a Facebook ko a TikTok kadai zai kai ka wuta. Abin mamaki zaka je ka samu idan wannan mutumin yayi batsa ko? Eh? To sai ga mutane a comment sun sauka suna wa? Suna ta bad comment. Ai ba bad comment zaka yi ba. Reporting zaka yi, sai kai blocking, baka sake ganin shi. Daga ran da ya rasa marasa kallo zai yi, da ya rasa masu kallo zai yi, ba zai yi ba. Ashe wannan comment din da kake kana promoting nashi ne, ko da zagin shi kai, sai ka yi liking, sai ka zo ka ga like da yawa, ka je ka duba followers nashi. To yanzu me zaka saurara a wajen wannan mutumin da ya kwashe kayansa daga gaban Allah da manzansa, yana yakan Allah da manzansa, yana yakan masu imani? In irin waɗannan mutanen suka zama masoyanka to ka shiga uku. Sannan wannan ya zama izina ko ƙalubale ko hujja akan shugabanninmu. Domin an ce kamar fa yana Najeriya har yanzu. Wanda ke kasan kowane dan iska in ya gawurta in ya rasa yadda zai sai tawo Abuja ko ya tafi Lagos. Ka san na Abuja ba wani kwaba, ka gane ai. Shi Abuja kawai kowa ya abin da ya ga dama ne. Ba wata kwaba. Da yawan su in sun ji an dame su dawowa nan abu. Da yawan su mun ji labari suna nan Abuja. A nan suke shige ayarsu. Saboda a nan Abuja ba Hizba, ba wata doka ta addini, kawai in ka zo Abuja kaman kana Amerika ne. Kai kawai kana da yancin rayuwa. Ko ba haka ba ne? Kana da yancin kai abin da ka ga dama, kai addinin ka, kai lalacin ka, in kana Lagos ma haka. Ko ba haka ba? Haka haka ne. Amma idan a arewa yake, an ce dan Sokoto ne, wasu sun ce a Kano yake, bitin wannan jiha. In ko a nan yake wannan abin, to wallahi mutanen da suke wannan yankin shugabannin sun ji kunya. Kun yi hasara. Da za ku ga irin wannan badalan na yawa a ciki. Wai fa abin mamaki, har sarauta fa yake da shi. Har sarauta yana da shi a arewa. Wai daga baya ne sai aka ce an kwaba sarautan saboda abin da yake yi. Yanzu irin mutane da har sarauta zana da shi. Wallahi manzo Allah yayi gaskiya. Yace annabi ya ce ƙarshen duniya wawaye ƴan iska kaskantattu suke daga bakin maganan faɗa aji. Kuma kowa ya saurare su. To shi muna masa addu'a game da abin da ya ce zai ƙarshen watan Ramadana. Idan mai shiryuwa ne, Allah ka shiryar da shi. Idan ba mai shiryuwa ba ne a cikin ilimin Allah, Allah kafin wannan lokacin ka nuna masa ikonka. Shine addu'a mu kawai. So mukan yi abubuwa na abin da ya shafi ciyarwa, abubuwa aikace-aikace dai da suka shafi taimakon ciyar da marayu, ɗinka musu tufa kamar na sallah haka. Ina ji wancan shekarar mun ɗinka marayu na ga sun kai wajen 50 kayan sallah, wanda da hannun foundation ɗin Hajiya Fatima Laminu da sa hannunta da aka yi wannan, da kuma foundation namu suka haɗu suka yi wannan aikace-aikacen na ɗinka wa marayu kayan sallah wajen mutane sama da 50, yara sama da 50.
Sannan kuma mun ciyar da mutane, ina ji ba za mu iya lissafa adadinsu ba. To mukan yi wannan duk shekara. Ma'ana foundation namu galibi ta fi aiki a Ramadana ne, kuma ba ma neman taimako in ba Ramadana ya zo ba, saboda lokacin activities namu yake. In Ramadana ta wuce kuma ba ma sake neman taimako sai wani Ramadana. To saboda haka wannan lokaci ya zo da ya kamata a ce muna da irin kuɗaɗe masu yawa. To duk wancan Ramadana mun fara da wuri-wuri, kuma alhamdulillah mutane sun tattaimaka. So ya kamata a ce yanzu ɗin ma mun fara da wurin, duk da mun samu tsaiko gaskiya ba a fara da wurin ba saboda wasu uzurori na aikace-aikacen da'awa da sauransu. So sai muka yanke hukuncin kan cewa za mu sake tunasar da mutane masu bibiya, masu nema su taimaka domin a ci gaba da gudanar da wannan tafsiri da abin da ya shafi ciyarwa da taimakon bayan Allah, marayu da sauransu ƙarƙashin wannan foundation ɗin, da aikace-aikace dai kai da ma buƙatan wasu kayan aikace-aikace da ya kamata mu ƙara samu domin gudanar da tafsiri yadda ya kamata. Kai in akwai wanda ma yana da daman ɗaukan nauyin tafsirin irin su Manara, kamar sun ce naira miliyan 1 ne sakawa a TV. Duk da wancan shekaran an buƙaci a sa, naki ban na ce ba na buƙata a sa tafsiri na gidan TV. Akwai wanda suka kira kan cewa za su yi mana ragi, kamar Albani TV sun kira ni cewa za su ringa ta tafsiri na, amma za su yi mana ragi ƙasa da miliyan 1. To gaskiya a lokacin sai na ga mahimmancin ciyarwan ya fi a sa tafsiri na a gidan TV, sai muka ki yarda a sa. So amma ƙofa abu da yake, wanda yake ganin zai iya mana wannan gatan ya ɗauki wannan nauyin a saka ko a Manara ko a Albani TV, wannan ba laifi ba ne. In yayi haka ya kyauta, ko muna buƙatar haka ga wanda yake so ya mana domin taimakon da'awar ta promoting da kuma yaɗa abin da ya kamata na alkhairi. Duka aikin alheri ne da ya kamata mutum ya keɓanta da shi. Baka san da wani irin abu Allah zai ma rahama ba. Yayin da wasu ke ɗaukan dukiyarsu su ba wa 'yan rawa, su ba wa 'yan fim, su ba wa mawaka, kai a nan kuma sai ka zo ka saba musu, ka ɗauka kai ka ba wa addini. Wannan shi ke nuna Allah ya yarda da kai, ya yarda da kuma dukiyarka. In baka yi haka ba, to dukiyar za ta zama ka bala'i a lahira. Wannan ita ce abin da muke faɗa a koda yaushe. Saboda haka mutanen da za su iya taimakawa, ga account number shine 0009899393. Sunan account ɗin Asadul Islam Da'awa Foundation, sunan bankin Jaiz Bank. To haka 000 guda uku 9899393, Asadul Islam Da'awa Foundation, Jaiz Bank. Wanda yake buƙata ya samu kuma ƙarin jawabi dangane da aikace-aikacenmu, ina iya tuntuban sakataren mu ta nambansa ta 08066862571 ko wannan shine nambansa da za a iya samun sa kai tsaye. In kana so kai magana da mu za ka same shi. Muna fata Allah ta'ala ya sanya wa kowa a cikin mizaninsa. Duk wanda ya ba da, ko mun ƙarancin abin da ya bayar, Allah muna roƙo ka ninka masa sama da ninki 100, kuma ka sa ya zama dalilin samun rahama da gafara gare shi, ka biya masa bukatunsa.